Allahu akbar, Allahu akbar. Bismillah ya Allah, ya ƙara tuna musu asiri. Ka tsare mu Traoren mu ya Allah, ya ƙara tuna musu asiri. To kun ga bayanin ko ya fito ya gaya ma 'yan ƙasa abin da ya gama shi da Turawa da kuma abin da Turawan suke. Ga bayanin ya zo. Hausawa suka ce ciki da gaskiya wuƙa ba ta huda shi. Kamar kuka nake gani Traore na yi, koko dai idanuna ne. Kairan maza ya ɓaci. Wai kun ga cikin wannan bayanin ai kun ga abin da yake faruwa ko. Kaga gaskiya ta bayyana, baya ɓoyewa, gaya ma duniya yake da abin da takon saka da suke da shi da Turawa da kuma abin da suke yi. Kaga ya gaya ma 'yan ƙasa, ya gaya ma duniya ga abin da ya gama shi da Turawan. Wai su Turawan abin da suke jin zahi da abin da suke so ya bari, ya yanke alaka da China da Rasha. Kaga magana da suka yi shekaran jiya gata ta tabbata. Ya fito ya gaya ma 'yan ƙasa gaskiya, ya gaya ma duniya. Da suka ce China wai ta yaba China dama tana kwashe arzikin zinariya don ya arzata kan shi don su tsare shi. Kaga ya gayya ma duniya ƙarya ne suke. Su Turawan dama abin da suka ce mai ya yanke alaka da China, ya raba kanshi da China. Wai China ba sa furodin kaya, ba sa yo abinci na ƙwarai da kayayyaki na ƙwarai, na banza suke. Ya ce alarke kuma alhali ƙarya ne, yaudarar mutane suke yi. Su san suke dole komi nasu ne suke so a sayi, nasu ne suke so a yi, magana su ce suke so a ba Afirka. Shi kuma ya ce ƙarya ce, ya nuna masa ya ce ba gaskiya ba ne. Kuma yana gaya ma duniya da al'umma shi cewa su sani abinda duk Turawan suke so ƙarya ne, yaudarar mutane suke. Ƙaryata sun da yake yi da gaya ma al'umma su da yake yi da cewa gaya ma duniya cewa zai buga da Turawan, shi yasa Turawan suke so su kashe shi. Ga magana ta tabbata. Ya ce ma 'yan ƙasa su duba ko cikin film irin yadda ake yakan mu bayan an yaƙe mu an mun mulkin mallaka, ana ƙara zidda mutuncin baki a duniya. Ya ce ko a film za ka ga an sa babbaku wajen sai da ƙwaya ko wajen daba ko wajen wata harka ta wulaƙanci ko ta zidda mutunci. Idan kuma ana so ko kuma ka ga an kawo Larabawa wajen ta'addanci ko wajen wani abu, su Turawan ba za ka taɓa ganin su sun aza kansu ba wajen wani mummunan abu. Kullum suna nuna kansu su ne na ƙwarai, su ne wanda suka iya. Kuma alarke ce ƙarya ne. An samu mu cikin kanmu, an samu mu ba abin da muka iya sai su abin da Turawan suke yi shine na ƙwarai, shine ya ce kuma ƙarya ne. Wannan abin da yake gaya musu da abin da yake gaya ma duniya shine abin da ke ci ma Turawan ido. Yana ci musu tuwo a ƙwarya, suke san sai sun kashe shi. Kun san mun gaya muku irin salon mulkin shi da ya ɗauko irin na su Thomas Sankara ne, sai da ya ƙara gayi ma cikin discours shi. Yace zai ci gaba da kwamba irin abin da Thomas Sankara ya so ya yi bai yi ba, shi shine za ya yarda ya bada rayuwar shi. Irin abin da mazaje suka so su yi su bara mai nasara suka dafi irin wannan plan shine da ayyukan shi da nuna ma Turawan yatsa duka irin abin yake yi. Gaskiya ne, ga gaskiya tana ta bayyana, shi baya ɓoye ɓoyewa, zawwa yake yi Traore idan wani abu ya gama shi da Turawan ya gaya ma 'yan ƙasa ga abin da ya gama shi da Turawan, ga dalilin da yasa Turawan suke so su yi wani abu ko su kashe shi, shi kuma ga aikin da yake so ya yi kuma sai ya yi aiki. Wannan shine jarumta, shine sadakar da kai, sadakarwa tare. Lalle fa mu sani duk wanda ya zo a mulki a Afirka ya ce ba zai mu Turawan biyayya ba, ba zai yi abin da suke so ba, to sai sun kashe shi. Haka shi da kanshi Thomas Sankara haka ya gai, haka shi ma Ibrahim Traore ya ƙara maimaitawa, haka kuma suka kashe duka shugabannin da suka kashe. In ka ce ba za ka yi biyayya ba akan abin da suke, sai sun kashe ka. Me yasa Traore suke so su kashe shi? Yana nuna ma duniya demokrasi ƙarya ne. Cikin bayanin sa da ya wuce wani bayani yace demokrasi yaudara ne, ƙarya ne. An ce ba a ci gaba sai da demokrasi, yace wallahi ƙarya ne. Su sai sun ci gaba, ba abin da demokrasi take yi sai mai da ƙasa baya, sai lalata al'umma da lalata mutane da lalata ƙasa da sace arzikin ƙasa. Shi in demokrasi suke yi, shi demokrasi take yi. Yace ƙarya ne, ana ci gaba da aikin soja kuma sai ƙasa ta ci gaba inda shi yana bisa mulki. Kun gane tafiyan da take? Su nufin su Turawan ba sa son ya dinga yin aikin da yake yi na ci gaban ƙasa da nuna ma duniya cewar demokrasi ƙarya ne. To wannan abin yasa suke so su kashe shi kenan. Shi kuma ya ce musu sai dai fa bayan ransa, in dai yana da rai ba zai sabka daga wannan hanya ba. Muna addu'a Ubangiji Allah ka tsare mu wannan bawa naka, Allah ka tsare Ibrahim Traore da gaskiyar shi da yake yi, da gaskiyar shi da yake hitawa na nunawa cikin kowane bayani nasa. In yayi bayani bayan aikin da yake yi yana fitowa ga hili, sai ya zo kuma yayi bayani in wani abu takon saka ya gama shi da Turawan, ya gayi dalilan da abin da ya gama shi da Turawan, alaƙar su da ya yanke da alaƙa da su, ya ce shi bai son su, bai son taimakon su, kuma ba zai yi alaƙa da su ba. Shine babban kalubalen da yanzu ya shiga, shine babban cikas ɗin yanzu, shine fa suke so su kashi. Tun da ya yi juyin mulkin, tsohon minista harkokin waje na Faransa ya ce a yi ƙoƙari a kashe wannan Traore ɗin.
Shine wanda suka ce ya zo da gaske yake yi, sai ya nuna ƙarya suke yi, ya tozarta sai ya ci mutuncinsu. Shine wanda Putin ya ɗaga ya ce da gaske yake yi, wannan fa revolution ne, neman inci ya zo zai kama mai. Don haka nan kaga muna addu'a Allah ba shi nasara, Allah ka taimaki Traore.
Duk mai kishin Afirka, don girman Allah ya mana sharing wannan bidiyon. Wannan kira ne da nake so in yi ga zuwa ga wa'annan ƙasashen guda uku, Niger, Mali, Burkina Faso. Dan Allah muna so ku kirkiran mana wani aikin soja wanda ko daga ina mutum yake cikin Afirka zai zo ya joinin wannan soja domin ceto Afirka daga halin da take ciki. Ban san me yasa ba, gashi nan mun fi kowa arziki a cikin nahiyoyin nan, amma kuma har yanzu muna cikin talauci, muna cikin wahala. Ni ba dan gwagwarmayar Najeriya ba ne yanzu, na Afirka ne gabaki ɗaya. Saboda haka dan Allah, dan Allah ku isa mana da wannan saƙon. Muna son wannan INS ɗin nan, dan girman Allah su kirkiri sojoji nasu na kansu, kuma su ba wa matasa na Afirka masu kishi, wanda koma daga wata ƙasa kake zaka zo kai joining wannan gidan sojan, saboda a gudu tare a tsira tare. Ubangiji Allah ya taimaka.
جماعة الليبي ما شرب نسيب نسيب كله كسر، شوف كله كسر. هذا تو نسيب كسر. جماعة الليبي ما شرب.
زيكو جايب لك حاجة سمحه أنا. نقول لك شنو هي؟
شنو هي؟
زبادي النسيم.
لا لا لا، ما نبيش اقولها.
خيرك؟
لا لا، ما نبيش، هذه رقي بنزين اهو.
هذا رقي.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. To ƴan uwa, da Allah ina riƙon ku kuma ina kira zuwa gare ku, musamman matasa waɗanda suke cikin Libya. Saƙon da nake son tura muku shine, kuwa Allah, kuwa Allah, duk abin da bai shahe ku ba, ku sa ido ku yi kallo. Yanzu magana a wannan akan mai kamfanin nan na Zubadi, ku miye alaƙa ku da wannan magana? Miye alaƙa ku da wannan magana? Ha? Waɗanda suke kara muku wayoyi suna muku bidiyo, idan har ma zanga-zanga ce ko kuma ƙin jinin abu ne za a nuna wa su 'yan ƙasa, su za su nuna huskarsu, su za su nuna cewa sun ƙi abun. Kai miye na matsala ka kai baki a zuwa a kara maka waya kai kana magana? Kai ce nan gashi duk wani abu da ake buƙata, wani marashi tunani, wani marashi a hankali yayi, kai ake sa ka yi. Ku ne za ku yi adawa da kamfanin? Ina ruwan ku? Miye ya shahe ku? Yau in wani matsala ya faru da kai, kwanakin can da ake kame kamen nan kana ina? Ɓuya ka te ka yi. Shi wanda ya kara ma waya tin dan me bai ce ka te ka yawo ta duk da ga dama, duk abin da an kai maka ba wanda ya sai maka wani abu. Idan wani abu yanzu ya zo ya faru da kai wurin nan, shi wanda kake ganin ya kara maka wannan cewa ma shi ke bai ma san ko kai ba ma shi bai yi shi, ce ma shi ke ba ma shi yi shi ba, ya za ka yi da rayuwanka? Wai me yasa mutanen mu ake amfani da ku ne? Saboda duk cikin 'yan ƙasashen waje a rasa waɗanda za a ɗauko a yi amfani da su sai ku. Ku ɗaya ne a cikin ƙasar ga. Duk wani harkar shirme da ake son wani yayi sai ga an ɗauko ɗan Nijar an sa shi yayi. Duk wani harkar garanci da ake so a yi amfani da wani ɗan Nijar sai ga ɗan Nijar shi za shi. Me yasa ba ma riƙe mutuncin kanunmu? Me yasa sai wata matsala ta faru da mu to muna faɗin safara, ai wallahi mu ba mu da kowa ƙasar ga, ba mai kama muna, ba mai kula da mu, ba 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 ba. Alhali kai ba kula da mutuncin kanka ba, ka darajar kanka ba, ka respectin kanka ba, kaga wani zai yi shi respectin ka. Wallahi wannan magana, wannan kira ne. Wallahi duk abin da bai shahe ku ba, ku sa ido ku yi kallo. Iyakaci tsakanin suna da wannan mai kamfani na Zubadi, ku menene naku? Ido. Ido ne an naku. Abin da ya shahe su can tsakanin su. Ku yi ƙoƙari ku nema abin da za ku nema cikin ƙasar ga, mutum shi samu shi koma gidansu lahiya. Wani rikici da ana alaƙa 'yan ƙasa da 'yan ƙasa, wannan kai naka idanu. Tunda ka tabbatar da yau idan wani abu shiga tsakanin ka kuru wani balarabe, wallahi wadan wani balarabe ya to bai ma kallon kai baki, wallahi kashi za ka sha kuma kwasa za ka yi. Da haka menene za ka yi? Ka kiyaye mutuncinka. Na rantsi da Allah, balarabe in ya ka kare mutuncinka, tsoron ka ma yake shi maka wata magana wadda bata dace ba. Idan ka nuna mai kai cikakken mutum ne, ka san abin da kake yi, wallahi in kuna zama tare shi ya shakkun ma shi maka wani abu na rashin gaskiya, duk da ya san zai iya maka babu yadda za ka yi, amma yadda yake ganin kake da tsantsani, kake da kiyaye hakkinka, kake kare mutuncinka, wallahi zai ji nauyin yi maka wani abu. Wallahi akwai wani da ya balarabe ya kalle shi ma, wallahi bai yi mishi wani cin kaskanci. Wallahi ai ba larab, ai ba wuri duka na aka walakantar da baki ba. Wallahi akwai wani bakin, wallahi balarabe yana tare da balarabe, ba balarabe kaskanci shi ba, saboda ya riƙe mutuncin shi, ya riƙe darajar shi, ya riƙe kimar shi, kuma san me ya kamata shi. Yau idan kuka yi tunani ko a cikin ma'aikata kuke, za ku ga akwai wanda balarabe na ma kowa, yana ma kowa walakanci, amma ba zai iya mishi ba.
Kuma ba wani ƙarfi na gare ba ko wani muna na gare shi ba, a'a, mutuncin shi kiyaye shi, bai shiga harkar da ba ta shi, yana alaƙar rayuwar shi kawai abin da ya dace. Babu ruwan shi da soki burutsu da abubuwan da su dace ba. Da haka mu daina yarda ana amfani da mu muna yin wani shirme da wani rashin hankali, muna shiga abin da ba mu da alaƙa a shi. Yau ka zo ga ƙasa don ka nemi abin da ka ci ka sha, me zai sa ka shiga cikin al'amarin da baka da alaƙa da shi ta yau ko ta gobe ko ta kusa ko ta nesa? Yau idan ba a son zubari ba, duk wanda baya so ya kawo mana mu ma sha. Me ya alaƙa ku? In ma ka samu zubari an kama kuma ka kai sha abu ka kai hanika, me matsalar ka su? Su hiddo tare wurin zubari su hiddo wa jama'a, mu sai mu kwasa mu taimaka mu aje mu dinga sha. Me matsala? Mu dama wannan ba bai shaye mu ba. Cinan mu babu da alaƙa da wannan abu, mu tsakanin mu da su mu yi musu aiki. In mai kamfanin zubarin ma ya ɗauke ta karu aiki, ta za ku yi aiki? Me alaƙa ku da wannan abu? Ku neman kuɗi kuka zo, ku yi aikin ku, wani abu na tsakanin su su zamna tsakanin su. Mu dai mu nemi abin da muka nema, mu kare mutuncin mu, koma mu ƙasar mu na lafiya. Da haka mu daina shiga al'amarin da ba namu ba. Dan Allah yan uwa, kun mun fartajen wannan bidiyon saboda bidiyo ne naku na gidanku. Amma duk abin da ya danganci misali wani bi ma ka kira ƙyan Nijar ka ce musu ga wani abu, to wannan abun za su ga laifinka, za su ga cewa bai kamata a ce ka bai, ya kamata ka sa musu idanu su yi. Ka wani abu ko ka ce ka bar magana sai ka yi magana. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.